A ce ba ce baya kake wai kai ka tafi ba gan shi ba. Sai a juya haƙarƙarin dama a ta masa wuta, a juya na hagu a ce dama ko kai hagu ne ko kai dama ka rabu da shi. Duk waɗannan gaɓoɓin sai an mutum azaba saboda baya taimako da su, yake wato kaucewa wanda yake buƙatar taimako. Ba ƙaramin haɗari ba ne rowa. Ba ƙaramin haɗari ba ne rowa. Ita rowa kwatankwacinta bishiya ce amma tushenta a wuta. Aljanna kuma kwatankwacinta bishiya ce tushenta aljanna, ita kyauta. Duk wanda ya riƙo da wannan bishiyar rowa in ta girgiza cikin wuta za ta zuba shi. Ita ko kyauta in ta girgiza a aljanna za ta zuba masu shi. Haka ake. A wata hikaya an ce akwai wata baiwar Allah bata taɓa kyauta ba, sannan sai ta mutu. Sai makusantansa suka ganta a wuta tana ta buge-buge da wa'yansu hankici guda biyu a hannunta, tana kaɗa wuta tana kaɗewa. Lafiya? Sai ce ban taɓa kyauta ba, ba ni da wani abu na alheri. Saka ce to amma me yasa aka ganki da hankici guda biyu? Sai ta ce wata rana ce na ga wata mace tsirara-tsirara ba ta da sutura, sai tausayinta ya kama ni, na ce bari in shiga gida in ɗauko riga da zane in bata. Da na shiga gida sai zuciya ta ce kai kake bata, ban bata ba. Na ce wannan sawar da na yi a farko na ji tausayi, wannan shi Allah ya duba ya bani hankicin da yake kare wutar. To mu kiyaye kanmu da rowa. Mu kiyaye kanmu da rowa. Ba abin da kuɗi za su tsinana maka muddar ka mutu ka bar su, sai dai su cuce ka. Kuma in kana bayarwa sun fi ƙaruwa. Kuma ku jarraba ku gani, duk wanda ya afi ya kuɗi baya yi. Wannan mujarrabi ne, duk wanda ya matsa lamba so ke sai mai kuɗi ba, haka zai mutu fintin fakiyu. Sannan ya mutu a tsiyace ba abin da zai samu. Saboda haka mu kiyaye kanmu da wannan koyi da Annabi alaihi salam aka ce mu yi, wajibinmu ne duk abin da Annabi alaihi salam ya yi mu yi. Daman duk wanda kake so za ka yi koyi da shi. In ba ka san sa daman ba za ka iya koyi da shi ba. Ko da ka cika duniya da da'awa kana son sa, ba za ka iya ba. Allah ya kiyaye mu, Allah kore mana koyi da Annabi alaihi salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Amin wa alaikum salam. Malam, wannan tana tambaya ta ce malam, wannan yana daga cikin soyayya ta Annabi alaihi salatu wassalam, idan ana maganarsa sai in dinga jin tsuma kuma tsigar jikina tana tashi. To wannan soyayya ce ko kuwa wani abu ne daban nake?
A to wannan ana je kamar ai ruwan sama ne. Idan ana ruwa yanzu a nan male-male zai yi ko a kan siminti zai ta yawo yana malala. Amma aka jima fa sai ka yada tabarmarka ka kwanta. Yanda kike ji a lokacin da ake ambaton an gama ya kike ji? In ba kya ji to wannan shaiɗan ne. In ana ruwa dole guri ya jiƙe, amma ka ɗauke za ka tara ya bushe. An dai siminti ne, amma an guri da abu sai ruwa ya taru sai a zo a yi ta ɗiba. To haka ake so duk abin da kika ji lokacin da ake ambata Annabi sai in an gama ma ya zama rayuwa ta tafi akan haka a kwatanta. Amma mutum a gama ya shiga harkarsa sharholiyarsa ya ɗauka wannan kawai tarihi yake ji, to bai kyauta ba. Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alheri. Ke malam, wannan suna tambaya cewa daga malam, wai da gaske ne duk wanda ya taɓa janibi ko martaba ta Annabi alaihi salatu wasalam ko ya tuba ba za a yafe masa ba? Allah ya saka da alheri.
Shi nake cewa haɗarin da muke ciki mu san Annabi alaihi salam. Shi ko labari za ka yi na hira haka sai ka saka abu huɗu a gabanka. Na farko sai ka kalli annabta, na biyu sai ka kalli manzanci, na uku sai ka kalli zaɓe da aka ce huwal mustafal mahabubu, sai ka kalli zaɓen wanda Allah ya zaɓa akan duk halitta. Na huɗu sai ka kalli takarimi, girmamawa da Allah ya masa. Ya ce ko ɗaga murya kake magana hira da abokinka, in kai irin ta gaban Annabi sallallahu Allah sai ya rushe ka kaf. In kai kiran sunansa haka sai Allah ya rushe ka. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da.
Shi ba a kiran sunansa haka, sai dai ka ba shi laƙabinsa na annabta alaihi salam. To saboda haka in aka taɓa shi alaihi salamu, to shi kaɗai ne yake da haƙƙin yafewa. Amma muddar baya nan to al'ummarsa ba ta isa ta sarayar da haƙƙinsa ba kuma. Ko mutum ba musulmi ba ne, in ya taɓa annabi alaihi salamu, in ba ta fuskar kafircinsa na asali ba, ko ya musulunta sai an kashe shi. Ba abu mai haɗari irin taɓa annabi alaihi salam. Sakin baki a kansa duk wanda itu ba zai fita ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya game da ƙasar Madina da aka yi bayani akai.
Amin.
Wai to malam, idan mutum bai sami zuwa ba zai iya ba da saƙo ga wanda ya tafi ya tuhumar da ita?
In ya santa ba? Eh, tunda ba kowa ne ya san irin wayannan ba ai. Eh.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan take cewa wallahi malam ka yi magana akan askin jariri shine hankalinta ya tashi.
Mhm.
To wai su suna barin askin kuma ga abin da na ji yanzu an faɗa. To amma malam wani lokacin sai bayan an yi 40 ko bayan suna. To duk irin wannan babu komai? Allah ya saka da.
Ina fa ba komai. A wace rana annabi ya alisa rana kwana 7 yi. In shi kake bi inda ya ce abai haka za ka yi. Kana saɓa wa abin da ya san zuciyarka kake, Allah kuma ba ruwansa da kai. Ba ruwan Allah da kai, duk abin da za ka yi in ba shi da alaƙa da annabi sai Allah ba zai karɓa ba. Wato Iblis